Tashar jiragen ruwa ta Baro da ke Neja a arewacin Najeriya, wani daɗaɗɗen mafarki tun zamanin marigayi Umaru Musa 'Yar'adua da al'ummar arewacin Najeriya suka daɗe da shi. Baro Port tun 1908 aka kafa ta a zaman hanyar fitowar kayayyaki daga arewa zuwa kudu, amma yanzu tana tsaye ne cik saboda matsalolin hanyoyi da kogin ke fuskanta. A wane mataki tashar Baro take yanzu? Me kuma gwamnatin Tinubu take shiryawa don farfaɗo da tashar don ci gaban yankin na arewa? Wasu masana kamar Malam Masir Isa Bello na ganin mafi dacewa ita ce a miƙa tashar ga 'yan kasuwa, saboda yadda wasu jami'an gwamnati a Najeriya ke lalata tsare-tsaren da suke ganin na gwamnati ne. Yanzu kuma kwamitin Majalisar Wakilai na Najeriya na shirin kai ziyara a ranar Asabar 16 ga wannan wata na Agusta don tantance halin da tashar ke ciki, saboda babu isassun kuɗaɗen riƙe ta, kamar yadda ministan albarkatun teku a Najeriya ya sanar. To shin me kuke gani ya kamata a yi? A jira gwamnati ta nemi kuɗin tayar da ita ko a bar wa 'yan kasuwa su inganta ta?
DW Hausa.